Kada kuma ta ambaci sunan Allah har tsawon sati 2 ko da wasa. Ina son haka kuma ina son ta rinƙa ashar har tsawon sati 2. Muddin ta yi wannan, to aikinmu zai yi nasara a kansu. In dai wannan ne an gama, ya ce ta je ta haɗa kayanta ta koma. To, wannan kenan. Idan muka koma can ƙasar Kanada kuwa, to, a can ƙasar Kanada dai, ita ɗaya ce a cikin gidan, yau kwanansa 2 kenan baya nan. Ta tashi da wani matsanancin ciwon jiki, sai ta ji ana ƙwanƙwasa mata kamar gaba ɗaya ana ƙwanƙwasa mata jiki. Kamar daga sama ta ji ƙararrawa, ta miƙe da gudu ta shiga jikinsa ta ce, "Hobby na, babu waya." Ya ce, "Kina raina, na yi missing ɗin soyayyarki mai daɗi." Ya shige ta bi shi riƙe da jaka, gidan tsaf ko ina ƙamshi yake tashi. Ta haɗa masa ruwan wanka ya ci abinci, ya ce, "Ya dai yau na ganki wata iri?" Ta ce, "Gaba ɗaya jikina ke min ciwo." Ce, "A'a, to zo mu je ki motsa jiki, ƙila zama guri ɗaya ne." Sun je sun motsa jiki suka ɗan yada zango a gidan Salman. Ɗausiya ta ce, "Anya Muzaffar ba mu samu ƙaruwa ba irin wannan kyau da amarya ta yi?" Ya ce, "Ai dama amarya ta mai kyau ce." Sai dariya ta ce, "Ummu Hadiya, ba yabo ba fallasa. Ba ki da sabo. Ya kamata zuwa yanzu ai mun saba." Ta yi murmushi. Bata ce mata komai ba daga murmushi. Suna fita a gidan asibiti ya ce su je, suna zuwa a gwaji. Aka yi gwaji aka gano ciki ɗan wata 1 da kwanaki a jikinta. Murna yake kamar wadda bai taɓa haihuwa ba. Allah ya yi masa. Allah ya yi sa da son ‘ya'ya. Nazifa ta ce ya ɗaya ta ishe ta. Sai kasa haƙuri ya kira Salman ya faɗa masa, murna suke sosai. Cikin dare ta tashi tana sallar tsakiyar dare kamar yadda ta saba duk dare. Ta idar da sallah tana jan carbi sai ta ga Muzaffar ya miƙe a razana ya dafe kansa. Yana dube-dube ko ina, can kuma sai ta ga ya sake komawa bacci ya ɗauke shi. Ta tashi ta soma tofa masa wasu addu'o'i da surori cikin Alƙur'ani mai tsarki, bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Ta kwanta. Bayan bacci ya ɗauke ta, Muzaffar ya miƙe a zabure ya lalubi wayar Nazifa. Ya soma doka mata kira har ta tsinke ba a ɗaga ba. Ji yake yi gobe zai wuce Najeriya matuƙar bata ɗauka ba. Sam bata ɗauka ba sai da ya kira adadin da boka ya ce in ya kira. Ya yi ajiyar zuciya ce, "Nazi, laifin mene miki ne kika ki amsa wayata?" Ta ce, "Ba ka so na." Ya ce, "Ina son ki, duk duniya na fi kowa ƙaunar ki." Ya ce, "Don Allah ki dawo." Ta ce, "Akan me zan dawo bayan kana da wacce ta fi ni? Ke dai ki dawo, ko in zo in ɗauke ki." Ummu Hadiya na jinsa tun san da yake kiran wayar ba a ɗauka ba. Har ta ji hawaye yana bin fuskanta, tana son Muzaffar, san da bata taɓa yi ma wani ɗa namiji a duniya ba. Haƙiƙa in ya bar ta za ta shiga damuwa. Baccin ta kasa komawa kenan. Da safe sukuku ta tashi, bai damu da yadda ta tashi ba. Hankalinsa na kan Nazifa, so yake ya ganta. Ji yake kamar bai taɓa ganinta ba. Ɗauke kai kawai ta yi, haka shi ma ya ɗauke kai ya ganta, don hankalinsa ya kwanta. Ta durƙusa ta ce, "Hubbina, ina kwana?" "Lafiya," ya amsa da shi a taƙaice. Babu irin kwasarta da ya saba yi. Ta ce, "Na shirya maka komai." Ya dubi agogo. "Ba zan iya cin abinci yanzu ba. Da inda zani zan je taro ne." Cikin salon shagwaɓa ta ce, "Hubbina, ba na so ka fita da yunwa.
Idan ka ci ka ƙoshi, duk inda za ka je za ka tafi da ƙwarin jikinka. Ya gyaɗa kai. Da kanta ta rinƙa bashi abincin, babu musu a baki. Don kulawa sai da ta tabbatar ya ƙoshi. Ta ƙura masa ido yana shafar cikinta. A haka ta raka shi ya hau motarsa. Ta dawo, abin duniya duk ya taru ya mata zafi. Zamanta na minti 2 wayan Faruk ya shigo, sabuwa ta haihu ya mace. Ta yi murna ba kaɗan ba, ta ji daɗi, ta ce Allah ya raya, ya amsa da amin. Da ɗaukar wayar ta kira shi don ta sanar da shi, amma bai ɗauka ba. A lokacin wayar Munayya ta shigo, ta ce gobe muna zuwa. Ta yi tsalle ta ce Anti Munayya, da gaske kike? Ta ce ina yi miki irin wannan wasan ne. Ta ji daɗi ƙwarai da gaske. Wajen 12 ta ji tsayuwar motarsa. Tun kan ya ƙaraso ta buɗe ƙofa, wata irin faɗuwar gaba da ta ji ganin Nazifa, ta yi baya ta ce Mimi oyoyo. Yarinyar ta kalle ta ta taɓe baki ta ce sannunku da zuwa. Ko kallonta ba su yi ba. Ta shige ɗakinta, ita kuma ta zauna yana shakar ƙamshinta da ya saba, inda aka gwaggwale gidan. Mai aiki ranke ta kira ta da shi. Tana kiran ta fito. Ba za ki bani abin da zan ci ba ne? Ta ɗan yi jim kamar dai bata ji ba, ta juya ta je ta ɗauko musu kayan motsa baki. Can ta shige ɗakinta, ta gan shi a hargitse. Ce lallai kira min mai aikin nan, zo ki aikin ki, maza ki gyara min ɗakina. A ranta tana jin ba za ta yi ba, amma in ta kalli idonta sai ta gaza. Bayan ta gyara komai ta shige shigo ɗakin. A kan sallaya ya ganta tana kuka da hawaye, dube ta fuska a ɓace ya ce kukan me kike? Ta ce babu komai, ina mamakin rashin adalci na wasu maza, in sun san ba za su iya riƙe mata biyu ba, to me yasa za su zauna da mata biyu? Idan ba za su iya adalcin mace biyu ba, to me zai sa ba za su zauna da mace ɗaya ba saboda tsoron faɗawa halaka? Tsaki kawai yayi ya fice. Da daddare Anti Munayya ta kira ta, ba za su samu damar zuwa ba saboda an yi rasuwa a Najeriya can Kebbi. Za su wuce tukunna su yi musu gaisuwa. Ta kira ummanta ta ce za ki ganin jikarki? Ta ce a'a, ai za su dawo Najeriya in dan can sun yi musu sunan. Ta ce to shi kenan, ba damuwa. Domin Nazifa ta dawo. Umma ta ce to ya aka yi? Ta ce babu matsala, ki dai taya ni da addu'a. Ta ce to Allah ya kare ki. Ki rinƙa yin azkar ɗinki, sannan ki yawaita karatun Alƙur'ani, musamman Suratul Baƙara. Ki rinƙa ji, ki rinƙa tofawa a ruwa kina sha, ki rinƙa karantawa. Kada ki yi wasa da Ƙur'ani, magani ne na duk wani damuwa da bala'i. Dawowar Nazifa cikin gidan sai ya dawo da sabon salo, domin dai Ummu Hadiya sai ta zama musu kamar mai aiki, ita ke aikin gidan tunda Nazifa ta dawo ya tare a ɗakinta. Can yake kwana, sam babu batun raba kwana. Tana kicin tana aiki Nazifa ta shigo ta yi dariya, mai aiki, na faɗa miki na fi ƙarfin kishiya. Ke ba kishiya ba ce, mai aiki na ɗauke ki, kin san duk abin da na shirya, kin san duk abin da ka aikata sai ya fito. Ashe abin kunya kika yi shine aka tattaro ki aka kawo mana? To mun gano komai. Bata damu da ita ba, ta ci gaba da aikinta. A kwance take bayan ta mararta duk ciwo suke mata. Mimi ta shigo sanye da uniform, ta ce mai aiki kamar yadda uwarta take mata. Ta miƙe tana rintsa ido tana zarewa yarinya, ta zarewa yarinyar ido ta ce ni mai aiki, ni ba mai aiki ba ce.
Amaryar Daddy, idan ina ce kina ce min mai aiki, sai na fasa bakinki, kuma bakinki sai ya kama da wuta. Tana kallonta ta ce, "Ki zo, Momi tana kiranki, tana falo." Da ƙyar ta miƙe ta nufi falon. Suna zaune a falon suna cin kayayyaki, sun yi kace-kace da falon. Ta ce, "Mai aiki, maza ki gyara min falo na." Kun ganta kamar mutumiyar kirki, cikin shege ta yi aka bai wa mijina ita. Wata irin juyowa Ummu Hadiya ta yi, hankalinta ya ɗauke, ita dai jefi-jefi kawai take kallon su. Ko da ta farka abinta, Salman ne da likitoci a tsaye a kanta. Buɗe ido ya ce, "Sannu." Ta yi salati tana mai da kanta ta kwanta. A hankali hawaye ya rinka zubowa idanta. Ummu Hadiya ta ji muryar Muzaffar ya ce, "Sannu, me suka yi miki? Dukanki suka yi ko kuma me suka miki?" Ta zabga masa wani uban harara tana nadamar mallaka masa zuciyarta da ta yi, tana takaicin irin son da take masa. Duk Salman yana kallon su, zuciyarsa ta cika da takaici. Ummu Hadiya ta ce, "Ba macen da ta dace da kai sai Nazifa. Ita kaɗai ce ta dace da kai, domin ita ce halin ku ya zo ɗaya." Ya dafa kafaɗar sai ka ƙyale ta ta huta. Ya ce, "Salman, na san abin da nake yi, ba na kyautatawa har ga Allah. Ban san Nazifa ta dawo rayuwata ba." Ya ce, "Ka yi haƙuri, za mu yi magana a ofis." Zuwa wayewar gari da yamma ta koma gida cike da takaicin abin da ya mata a gidan. Tana kwance tana amsa wayar Sabuwa a lokacin Mimi ta shigo ta ce, "Amaryar Daddy, ki zo in ji shi." Ta miƙe da wayar a hannunta tana faɗin, "An jima zan kira ki, mai gida yana kira na." Ta ce, "To shikenan." A falo shi da Nazifa ne, tana sanye cike da cikin wani material, an yi masa wani ɗinki wadda marasa kamun kai ne kaɗai za su iya sanya shi. Ta ƙariso dab da shi ta zauna ta ce, "Gane hubbina." Ya shaƙi ƙamshin nan, yana matuƙar motsa masa sha'awa a duk sanda ya shaƙi ƙamshin nan. Ya shaƙa fiskar Nazifa, take ya canza ta hanyar cewa, "Da Allah tashi a kusa da shi mana, ko baki ji ba?" Ita ko sai ta kalle shi don kawai ta ji me zai ce mata. Ya kalle Nazifa ya ce, "Kina sa wa kanki girman kai fa, me kika yi mata? Kada ki kuskura ki cutar da 'yar mutane ko ki kashe ta. Kin san ba ita ɗaya ba ce." "Ban gane me kake nufi ba, kana nufin ka mata ciki ne a cikin zaman ko cikin da aka yi mata tun a gidanku ne?" Fiskarta ta nuna ɓacin rai. Ya ce, "Lallai kun ɗauko hanyar rigima. Matuƙar za ki ɓata mini jini na, to fa lallai ranki zai ɓaci. Ciki nawa ne." "Aiho, na yi zaton wadda aka yi mata a gidanku ne, amma yanzu na gano naka ne. Oho dai, cikakkiyar budurwa ka aure ne, wata kuwa sai da ta yi cikin shege. To ai gwanda ita ƙaddara ce, kuma fyaɗe aka yi mata, ba bin ɗakin samari take yi ba." Ta kau da kai ta ɗauke wa Nazifa ta ce, "Kai, lallai kuwa ni kike faɗawa haka? An faɗa miki haka. Kai da kanka ka min haka, an miki haka.
To sai ka yi da na sani. Ta wuce ɗaki ta rufe ƙofa, ta ɗauki wayarta ta ɗauka wa mamanta kira, ta ce, "Babu zama mama, komai ya lalace yanzu, ai ciki ne da ita." Ta sa kuka, "Mama, ƙawaye na har zolaya ta suke yi, don Allah mama, ni a kashe ta kawai. Wallahi ba na ƙaunarta, ba na son ta." "'Yata, kada ki damu, dole ta bar gidan nan da rai ko a mace." Muzaffar ya dube ta ce, "Ki yi haƙuri, duniya dama babu wadda ya isa ya yi daidai." Ta kalle shi cikin takaicin abin da ake mata, amma ta miƙe ta ce, "Shi kenan." Kiran kenan ya ɗaga mata kai. Yau kam dai a ɗakinta ya kwana, bata guje shi ba, ta ba shi dukkanin kulawar da yake buƙata in yana tare da ita. Ita tana mantar da shi komai, ta iya soyayya mai tsaruwa, mai tsayawa a zuciyar miji. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan littafi ne daga littafin Nafi Ƙarfin Ku, Nafi Ƙarfin Kishiya, littafin Zahra'u Baba Ya Ƙasai, ‘yar mutan Ya Ƙasai, Hajiya Maman Shirai. Rayuwa kenan. Muzaffar ya dube ta cikin yanayin damuwa ya ce, "Ki yi haƙuri. Haka duniya take dama, babu wanda zai yi abin da yake daidai a kalle shi cikin mutunci." Ta kalle shi cikin takaicin abin da ake mata, amma ta miƙe ta ce, "Shi kenan." Kiran da kamin kenan ya ɗaga kai. To, wannan kenan. Lafiya suka rabu, ya tafi wajen aiki, amma tana falo ta ci kwalliya ya dawo da wasu. Da sauri ta nufo shi ta karɓi jakan hannunsa, sai ya zagaye ta, bata karɓa ba, ya shige ta, ta biyo shi tana, "Hubina, sannu da zuwa." Ai kamar ta watsa masa wuta ya ce, "Kada ki sake shiga sabgata, ko dole sai kin kula ni ne?" Ya ja mugun tsaki ya ɗakin Nazifa, ta kalle ta, ta yi murmushi ta ce, "Ni ba sa'ar ki ba ce." Ta nufi ɗakinta, jikinta ya yi sanyi, duk ta rasa kuzari kawai. Tana zuwa ta ɗauro alwala ta soma karatun Alƙur'ani mai girma cikin ƙira'a mai daɗi. Muryarta mai daɗin sauraro, hankalinta ya kwanta, muryarta mai taushi da daɗi ta ci gaba da tashi. Tun daga wannan lokaci ta ware kanta, ta ɓoye kanta, san baya ma samun ganinta, yana son ya ganta ko zai rage raɗaɗin soyayyarta, yana jin tsoron shiga ɗakinta. Sai ya tafi. Da zaran ya bar gidan take fitowa ta yi abin da ya kamata ta yi, ta sa a bakinta. Nazifa take cewa, "Wai baki da hankali ne ko kuma bai ce baya auren ki ba? Ya kamata ki ja jikinki ki tafi, amma tunda ana cin mai daɗi shi yasa aka ƙi tafiya. Kai wasu mata ma su suka rako mata duniya." Bata tanka mata ba, ta shige ta fito da filet, ba zato ba tsammani ta sanya mata kafa ta tafi su ta gwaru da kujera, ta yi wata 'yar ƙara ta ce, "Wayyo Allah." Ta miƙe kuma ta kasa. A lokacin ta kalle ta, ta ce, "Me na miki?" Ta ce, "Au, baki san abin da kika min ba." Ta gyaɗa kai ta ce, "Kin auri mijina, ni kuma dan ni kaɗai Allah ya halicci Muzaffar. Kin san wuyar da na sha kafin ya zama nawa? Kuɗin da aka kashe kafin in mallake shi kaf danginku ba za su iya kashewa ba." Ta yi ta yi ta motsa ƙafarta ta kasa, sai ta soma zub da hawaye. A nan gurin ta zauna, bai shigo ba sai dare, ko kallonta bai yi ba, ya shige ta. Ta ce, "Hubbina, ka zo ka taimake ni, matarka ce ta karya min ƙafa, kada ka wuce ka bar ni na zama gurguwa." Ya wuce suka shiga ɗaki, ta rinƙa kuka don ƙafarta ta kumbura ƙwarai. Bayan wucewarsa aka soma ɗaga ƙararrawa, aikan ya fito don ya buɗe ƙofa, sai ya ga Muna, ya ce, "Sannu da hanya." Ya ce, "Salman ke kawo ta." Ya ce, "Tana ta cikin jirgin fasinja ne fa aka tuƙo ta." Suka shigo tana murna. Nazifa ta tafi ta ce, Ina Ummu Hadiya? Tana juyowa ta hango ta, ta miƙe ta ce, "La ilaha illallah, lafiya?" Muryar ta a dashe saboda kuka, tana nuna mata ƙafarta ta ce, "Ke lafiya?" Daga shi har Nazifa suka yi duru-duru. Ya ce, "Ba dai gana wa 'yar mutane azaba kuke ba, me ya same ki?" Ta nuna Nazifa. Shi kan Salman ya zuba musu ido yana kallon sa. Suka kama ta aka tafi asibitin ƙashi da ita, ashe tsagewar ƙashi ne aka samu. Bayan an gyara, Munayya ta haɗa mata ci mai kauri ta sha, bacci ya ɗauke ta. Sam ta kasa zaune, ta kasa tsaye, tana mamaki domin ba ta yi tsammanin haka ba. A nan za ta kwana. Gaskiya Nazifa ba ta da tausayi, ba ta da imani, kuma duk Muzaffar shi ne mai laifi. Sai ta ji duk garin ya fita a ranta. Ba tare da ta yi tunani ba ta kira wayan abban su. Yana ɗauka kuwa ce, "Ya aka yi, kin sauka lafiya?" Ta ce, "Abba, lafiya amma ba lau ba. Na sauka lafiya lau Abba, amma abin da in tarar bai min daɗi ba. Kana alfahari da ya Muzaffar, ashe Ummu Hadiya wahala kawai take sha a gidansa. Ba dan na zo ba ban san yadda za a yi ba. Matarsa ta karya mata ƙafa." To yanzu ya aka yi, tana ina? Tana asibiti Abba, kaga tana da ciki. Dan Allah a dawo da ita gidan sannan na Kano kawai ta zo ta yi goyon cikinta. Wallahi Abba akwai tozarci, tunda tsoron matarsa yake ji. Sai to bari kawai gobe ko jibi insha Allahu zan zo. Kada ki ce masa mun yi waya. Ta ce to. Da safe Nazifa tana ta hidimarta a falo. Munayya ta ce, "An shirya mata wani abin ne?" Ta ce, "Waye bawanta, ko akwai ɗan aikinta ne?" To bari ki ji, ban ɗauki kishiya mutum ba, kuma ni ɗin nan na fi ƙarfin kishiya, kuma ina son in ja mata kunne. Ke fa ba bayar miji ba ce, ina so ki sani ke ƙanwarta ce. Zan saɓa miki in kika sake shiga lamarin gidana. Nonsense. Ta kalle ta tace, "Lallai kam ni kike faɗawa haka ko? To bari ki ji, kishiya baki fi ƙarfinta ba, dan kin fi ƙarfinta da ba haka ba. Da kin fi ƙarfin kishiya da ba a yi miki ba. Asirin da kike wa ɗan uwana kuma ya zo ƙarshe, na banza ne, domin kin ce kuɗinki imaninki, to zai tafi a banza. Ƙarƙarinsa kwana 40. In kuma kina ganin wasa ne mu zuba. Insha Allahu babu abin da zai faru da auren. Auren Muzaffar da Ummu Hadiya haɗin Allah ne, ba mahalukin da zai raba. Sha sha sha, ballagaza banziya. Wa kike zagi? Ne kike zagi? To zaki gane baki da wayo in dai zaki zo ki zage ni har cikin gidana. Wanki a tafin hannuna yake, sai na so zai ci gaba da mu'amala da ku. Idan na ga dama na raba ku da shi kenan har abada. Ta ja tsaki. Ke baki isa ki raba mu ba, dan mu ɗan uwan juna ne, kuma duk mai raba zumunci to ba shi ba aljanna. Ta ja tsaki. Wannan tauhidin ku ne, ko kuka san shi. Munayya ta shigo cikin kicin ta shirya wa Ummu Hadiya abinci, ta shirya ita da yaranta, ta kira direban tasi ya zo ya kai su. A kwance take, zazzaɓi ne ya rufe ta da alamun damuwa a jikin nan nata. Tana rarrashinta akan yawan kuka da take, ta ce, "A da na yi zaton Anti Nazifa za ta yi saduda, amma a yanzu na gano ba ta da imani. Dole in bar mata mijinta, shine zai iya da halinta. Ba zan iya jurewa ba. Ki haƙuri Ummu Hadiya, ina ji a jikina ke alheri ce ga ɗan uwana. Zan so a ce mun haɗa kanmu duka mun zama kamar ƴan uwan juna, uwa ɗaya uba ɗaya, tamkar wadda mahaifi ɗaya ya haife mu. To amma halayyar Nazifa shi yasa nake nesa da ɗan uwanki, haka kuma ni ma dole na yi nesa da shi. Ni ma dalilin da yasa nake nesa da ɗan uwana kenan. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da haƙuri, ki ci jarabawar da Ubangiji yake miki. In kin bar mata mijin nan, to tabbas za ta tabbata ta fi ƙarfin kishiya. Ina so ki nuna mata duk duniya babu macen da ta fi ƙarfin kishiya, tunda Allah ne ya ce mutum ya yi biyu, uku, huɗu. Wannan abu da nake so ki zani, dan Allah ki yi wannan. Ina so kuma wannan abu ya zama sirri, kada ki ci gaba da yin wani abin da ba shi ba. Kada ki faɗa a gida. Ban san Ba na so darajar ɗan uwana ta faɗi. Ina so ki riƙe min abin sirri. Anti Nazifa, idan na ci gaba da zama da ita, za ta kashe ni ne. Kar ki yi wannan magana, ba ta isa ba. Kisa wasa ne? Ke dai ki bi mijinki, ki san hanyar da za ki kwantar da hankalinsa. Akwai hanyoyi da yawa da za ki bi domin gamsar da mijinki. Akwai hanyoyi da dama. Akwai kissa, domin ta fi magani. Ita ƙaramar mai asiri ne, asirin nan kuma ba inda zai kai ta. Ummu Hadiya ta zaro ido ta ce, ya aka yi kika san tana asiri? Ba kyau fa zargi. Ta ce, babu, ba zargi ba ne, ba zarginta nake ba. Ita ba ta abu ba tare da ta yi asiri ba. Duk abin da kika gani yana faruwan nan asiri ne, na faɗa miki. Idanunta take suka kawo ruwa, ta ce, ni ina tsoron asiri, ba na son a taɓa min lafiya. In dai akan Muzaffar ne, na haƙura na bar mata. Dan Allah kada ki ce haka. Kada kuma ki zama matsoraciya, kada ki zama lusarar mace. Ki zama jaruma akan mijinki, ki jure duk abin da za ta yi zai koma kanta. Dan Allah kin ji? Ta ce, Anti Munayya kenan. Na gode ƙwarai da gaske da shawarin da kika ba. A lokacin Muzaffar ya shigo, Munayya ta haɗa giran sama da ƙasa ta ƙi dubansa. Ya dube ta, bai ji daɗin yadda ta nuna masa bai ce, haba sista, laifin mene? Ta ce, a'a, baka yi laifi ba. Sarki mai Nazifa, ai kai da gimbiyanka ba ku laifi. Ya yi murmushi ya ce, kalli Ummu Hadiya fa. Ya tsare ta da ido, ba mamaki ko ta faɗa mata wani abu ne, ko kallonsa akwai gargaɗi a cikinsa. Ya samu gefenta ya zauna, ya ƙura wa ƙafar nan ido, yana jin tausayinta, yana jin ciwo tamkar a jikinsa yake. Sun yi jigum, ya miƙe ya ce, zan wuce. Ta ce, to har za ka yi gaba ne? Sai ce, Munayya, ba ki ji ba? Ta miƙe, ya kula da idanunta kuka take, ya ce, sista, laifina har zai kai ki zub da hawaye? Ta ce, ina tausayinka nake domin ina son ka, bana son wuta ta ci ka, bana son wuta ta ci namanka. Shawara zan baka, tunda Nazifa kake so, ita Ummu Hadiya ka mayar wa Abba ita, domin idan kana zaluntar ta, kai da kanka zaka shigar da kanka cikin wuta. Sannan akwai barazana ga rayuwarta, tana ɗauke da ciki, tunda baka son ta, ka sakar musu ‘yarsu. Ya zaro ido waje. In saki Ummu Hadiya kika ce fa? Dole ka sake ta, ka nuna wa gimbiyar taka kuskurenta. In ba za ka sake ta ba kenan. Ka nuna mata Ummu Hadiya matarka ce kamar ita, sannan ka kare lafiyarta da abin da ke cikinta. Ya ce, zan yi haka sista, in dai abin da kike so kenan. Washe gari Abba ya iso Kanada kamar yadda suka yi alkawari. Cikin gidan Muzaffar ya sauka. An yi sa'a yana nan, hankalinsa ya tashi ƙwarai. Duk rashin kunyar Nazifa ta firgita. Ta tsani Munayya ƙwarai, don wannan gulmar ta ce. Ita rabonta da gidansu tun suna farkon zuwansu garin. Jikinta har tsuma yake saboda Abba na yi mata wani irin kwarjini, ta san kuskure kaɗan za ta yi Muzaffar ya taka mata birki. Duk jikinsu ya yi matuƙar sanyi. Sun gaisa, ya ware ido yana murmushi ya ce, ina ɗaya ‘yar tawa? Ina ɗaya ‘yar tawa ne, ko baka faɗa mata na zo ba ne? Ya ce, ai tana asibiti, faɗuwa ta yi. Ya ce, faɗuwa? Asha, in ce ko dai bata ji ciwo ba? Eh to, ta samu tsagewar ƙashi. To amma baka faɗa min ba a lokacin. Munayya ta shigo cike da murna ta ce, Abba. Ce, a'a, kin zo ne ke ma? Ita ce, eh. Daga ina kike? Ta ce, daga asibiti. Sai kikkifta mata ido yake Muzaffar yake, amma ko kula shi bata yi ba. Ta ce, ai Abba, ba dan na zo ba kila sai dai ka ji yar mutane kafanta ya ruɓe.
Ta ce abokiyar zamanta sai ta ture ta, amma kuma daga shi har ita aka rasa mai tunani ko imanin da zai kai ta asibiti. Kana kallon fuskar Muzaffar sai gumi take, ita ko a jikinta ko kallon fuskansa ma ba ta yi ba. Kamar ta shaƙe Munayya ita kuwa Nazifa. Shiru ya gudana na ɗan wani lokaci, ya kalli Muzaffar: A da ina murnan kai mutumin kirki ne wanda ya fi ƙarfin gidansa. Ashe ban san cewa amanar da na baka kati ba. Ka ji tsoron Allah, duka matanka ne. Nazifa duk son ta jure ta kasa jurewa, ta ce, ni fa na fi ƙarfin kishiya gaskiya. Muzaffar ya zaro ido waje ce, ke babana kike faɗawa haka? Kina da hankali kuwa? Ta murguɗa baki. Abba ya ɗaga masa hannu ya ce, haba Nazifa, a matsayinki na musulma bai dace ki sa haka a ranki ba, bai kamata ba ya rufe kishi ya rufe miki ido har ki furta abin da kike ikirari akan haka. Ke da kanki ki furta wai kin fi ƙarfin kishiya, ke kanki kin san ƙarya ne. Da kin fi ƙarfin kishiya, da Ummu Hadiya bata zauna a gidan nan ba. Zamanta a gidan nan shi kaɗai ya ƙaryata ki. Ke mace ce, kuma duk mace bata fi ƙarfin kishiya ba. Allah ne kaɗai ba a masa kishiya. Ta zumbuɗa baki ya ce, kada ki sake gigin illata min ‘'yata. Kamar inda Muzaffar yake ɗana, dukkan ku haka na ɗauke ku matsayin ‘'ya'yana, da ke da ita duk ɗaya ne a wajena. Saboda haka ki nutsu ki gane akwai hukuma. Idan kika sake cutar da ita, zan nema mata haƙƙinta, zan yi miki abin da baki tsammani ba. Kai kuma da ke ka zama soko shashasha wawan banza, idan za ka iya ka tashi ka kai ni inda 'yar mutane take. Daɗi sosai Ummu Hadiya ta ji lokacin da ta ga Abba. Ya ji tausayinta ganin inda ƙafarta ya kumbura, ya ce, ki yi haƙuri, ke ma ki daina yi mata rashin kunya don tana matsayin kishiyarki. Ai ta girme ki, ya kamata ki girmama ta ko saboda shekarunta. Hawaye ya zubo mata, ta ce, Abba gashi nan a idonsa, idan ina abin da ba daidai ba Abba ya faɗa maka. Ina zaune da su, ina iya masa biyayya, ita ma haka, saboda ina girmama ka. Don duk wadda ka aura min zan iya rayuwa da shi, tunda na san ba za ka cutar da ni ba. Ya ce, Allah ya miki albarka, so nake ki ta warke, za ki koma Najeriya. In ya so ya samu dama ya riƙa zuwa gurinki. Muzaffar ya zaro ido waje ce, ai ba za a yi haka ba Abba. Haka ya musu sallama sun fita, ya masa nasiha kan ya zauna da matansa biyu, ya yi kuma musu nasiha.